Matarka tana ɓari? To kafin a ce a tafi wurin gynecologist, a tafi wurin gyne doctor, a fara binciken kina yin mafarki? Za ta ce eh. Wanda iri? Sai ka ji ta ce tana mafarkin jini, sai a ce number one. Tana mafarkin shanu, number two. Tana mafarkin jarirai, number three. Sai a ce ai waɗannan mafarkan ma sun isa, ciki ba zai zauna ba. Ya za a yi mata? Abu ne mai sauƙi. Na gaya muku nan manzon Allah ba matsala, sallallahu alaihi wasallam. Nan manzon Allah ba matsala. Matarka tana da irin wannan matsala, eh, samu ruwa, ruwa kawai, ruwa, ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa mata ta shafe wanka. Ka yi haka kullum da daddare, Allah zai warkar da ita, shikenan. In har abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, samu zuba, waɗannan surorin su za ka karanta mata. In abin ya yi tsanani, samu waɗannan surorin a sanya su a cikin kaset, qul huwallahu da falaki da nasu. Duk muna nan da waɗannan kasusuwa jama'a. Abin da yasa jama'a waɗannan abubuwan mun tattale su fiye da shekara 20 da ta wuce, amma ikon Allah ba mu da makaranta, ba mu da masallaci duk duniya. Yanzu ne muke gina makaranta ta farko, ita ce wannan. Don haka duk waɗannan abubuwa muna nan da su. Kuma a nan sama da ni inda nake maganan nan akwai cikakken asibiti na musulunci irin wanda su Ibn al-Qayyim da su Ibn Taymiyyah suka yi. Kuma mun yi ƙoƙarin samun na'urori na zamani waɗanda za mu rinka aiki da su, amma ba mu gama ba. Ko ka zo yanzu ba abin da za mu iya maka sai ran da muka gama ginawa. Kuma ba za mu ce maka nan da wata guda ba, kuma duk gaggawa ka sai ran da muka gama. In mu gama za mu insha Allah ta'ala. A lokacin za ka ga ire-iren waɗannan abubuwan insha Allah. Za ka gane maganar da Ibn al-Qayyim yake faɗi da yake cewa darajar ilimin likitoci 'yan boko in an haɗa ta da darajar ilimin likitancin da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, to kamar darajar ilimin likitoci ne 'yan boko da darajar ilimin masu maganin gargajiya. Yawwa, wato yadda ɗan boko likita consultant ko professor a cikin medicine ko a cikin wane ne wane ne, yaya yake kallon mai maganin gargajiya? Jahili yake kallon shi, turun jahili ko? To haka wanda ya kware da atibbin nabawi yake kallon medical doctor. Amma mai yiwa wannan maganar ba za ta iya gamsar da kai ba, saboda musulmi sun yi taka'us, sun kwanta, ba su haɓaka ba, ba su yi developing wannan ainihin ilimin ba. Amma insha Allah ina mai faɗi ba cikin alfahari ba, na je na koyi waɗannan abubuwan a hannun masu su, kuma na yi ƙoƙarin haɗa waɗannan abubuwan da bincike na zamani, da irin yadda in muka zo a makarantar Darul Hadith za ka gani insha Allah ta'ala abin da ya gagari kundila insha Allah ta'ala ba zai gagara ba da ikon Allah. Ma'anar wannan shi ne matsaloli da za a je a ce likita ya yi yayi, an je an duba, likita ya ce lafiya lau, likita ya gwada sai ya ce lafiya lau, amma ita kuma tana cewa wayyo Allah kaina zai fashe, kuma shi likita yana cewa wallahi ba komai. To za a zo da ita nan da ikon Allah, ana haɗa ta da ƙa'idoji na ilimin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, za a yi mata magani. Sai dai ba kyauta ba ne, ba sadaka za mu yi ba, don kada wani ya ɗauka tun da su Albani ne za su yi kyauta za su. In za ka tafi ABU Teaching Hospital za ka tafi da 30,000, mu kuma nan ka zo mana da larura. A'a, kuɗi za ka zo da su mu nan, don mu ma zama za mu horar da mutane. Na'urori ne muka siyo su jama'a, ni da kaina na siyo su daga Saudi Arabia, miliyoyin kuɗi na sa na siyo su, ba kyauta na karɓo su ba, ba sadaka ba, hatta kawo mini su kuɗi na biya. So kar ka taɓa tunanin wai za mu ce sadaka, wallahi ba sadaka ba ne. Yawwa, kuɗi za ka biya kamar yadda kake zuwa kake kai 'yan boko. Allah madaukakin sarki ya taimaka.